مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد. اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما.
To first to before.
With advent of this newborn screening.
Dama asali ita Hukumar Lafiya ta Duniya ta kirkiro ta ne domin lalle a dinga faɗakarwa kan yadda kowa zai san matsayin shi, zai san nau'in jinin shi, mace da namiji, sannan kuma yadda za a faɗakar da jama'a kan yadda za a kiyaye ciwon sikilan, a kare yaduwar shi, ma'ana a rage ko hana haihuwar yara masu wani ciwon sikila. To amma duk da dai ƙoƙari da ake da yunkuri da aka yi ta yi kan yadda za a yi a kare haihuwar yara masu matsalar, abin dama da ai ba abu ne da za a iya cewa an gama da shi lokaci ɗaya ba. Saboda haka dole duk da ƙoƙarin da ake, za ku ga duk da haka ana haihuwar yara masu ciwon sikila. To koya aka yi dai, idan aka haifi yaro da ciwon sikilan, to a gano cewa jinjirin na da matsalar da wuri yana da muhimmanci domin a yi sauri a fara ba da magani da kulawa irin wanda ya dace domin a hana manyan matsaloli ga faruwa. To sai sa aka ga lalle ya dace bana a mai da hankali, tunda an saba faɗakarwa, to amma ba a cika ba da ƙarfi kan gwada yaro ana haihuwar shi ba. To sai sa bana aka ce to ya kamata a ɗauki wannan ɓangaren shi ma domin mutane su san cewa ana gwada jinjiri ana haihuwar shi, kuma domin mutane su ba da haɗin kai a ringa yin kowane jinjiri a haife shi ko a haife ta wannan gwaji.
To yau kamar yadda aka sani dai rana ce ta masu ɗauke da lalura amosanin jini ta duniya, wato sickle cell day. Yau 19 June. Normally ana celebrating ɗinta. Akwai abubuwa da muke, programs da muke organizing na lecture na wayan ma mutane kai akan mecece ita lalura, sannan idan an haife ka da wannan lalura ya kake, ya za ka yi coping rayuwa, saboda normally masu ɗauke da wannan lalura suna fama da tsangwame-tsangwame lokaci cikin al'umma na rashin ƙarancin sanin ilimin. Wasu za su ɗauka ai cuta ce da in ka ma jera da ni za ka goga mu, ko kuma ai ku kawai gawa ce kike yawo a duniya. So wannan yana sa patient ɗin su zama suna jin kaman rayuwa ba daɗi, wasu ma da ba sai su riƙa tunanin to su ne masu a duniya. To amma tun wa'annan taron da ake yi ana nuna musu, za su ga manyan warriors, su 'yan yara kamar manya da yayyan mu da iyaye, za mu nuna musu wannan ma yana ɗauke da sikila, yana rayuwa, kuma ba wai ƙarshen rayuwa ba ne. To za su ji daɗi a yi motivating ɗinsu, ko kuma wasu masu depression suna tunanin ai muka aiki da wannan cutar, sai mu nuna musu, motivating ɗinsu, ba da tarihin rayuwa ga yadda kai abu kai achieving. Sannan kuma akwai dan tallafi tallafi dai da ake yi na yan ƙungiya. To dai ƙungiyar ta mu ai ba wata babbar ƙungiya, jaririya ce dai, rarrafe take yi. To cikin ikon Allah dai dan abin da ba a rasa ba, masu na kwanciya asibiti ƙoƙari a biya musu bills, ko masu bukatan jini akwai blood donation appeal da muke yi masu.
19 ga watan Yuni na kowace shekara, Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya suka ware ta domin a riƙa tunawa da kuma wayar da mutane kai game da wannan ciwo na amosanin jini wanda ake ce masu sickle cell disease a turance. So babban dalilin shine na farko a gaya mutane akwai wannan ciwo, kuma akwai ga hanyoyin da ake kariya da shi wanda ba za a same shi ba, ga wanda ba su da shi ga hanyar da za su bi yadda ba za su samu ciwon ba ko kuma yaran su ba za su samu ba. Inda ciwo ne da ake gado, kuma kamar yadda ƙididdiga ta nuna shine ciwon da ya fi kowane ciwo na gado yawa a duniya, kuma an fi samun shi ga baƙaƙe a Afirka da ƙasashen Asia da kuma baƙaƙen fata da suke ƙasar America. So kuma kaga idan in aka samu irin wannan, so ya kamata a wayan mutane kai su san me kenan kuma ya za a yi a kare kai daga wannan. Kuma babban hanyar karewa shine mutane su yi wannan gwaji da ake ce ma genotype na sanin halitta na ɗan adam wanda ke jikin shi, wanda idan mutum yana da wannan mai A da S, to in ya haɗu da suka aure da wani mai A da S ɗin nan, to za su iya samun yaro mai sikila. Amma in aka kawar da wannan, ya kasance duk lokacin da mai A da S zai aure, zai aure wani wanda yake da A da A guda biyu wanda shi bai da ciwon, so ba za a samu wannan ba. Kuma haka masu ciwon wanda suke girma, kamar da muka ce suna girma har su kai shekaru da kowa zai iya kaiwa, kuma suna ayyukansu kamar yadda kowa ke yi. So in suka girma suka zo aure, su kuma ya kamata su ma samu wanda yake da kalar jinin shi na A da A guda biyu, saboda nasu su A da S ne. So in aka yi wannan auren ba za a samu yaro ko yarinya mai sikila ba.
So ina ga shine alfanun dan a tabbatar a gaya mutane ga yadda za a kare daga cutai, su kuma masu ciwon a gaya masu ga yadda za su samu sauƙin raɗaɗin ciwon, saboda su riƙa shan magungunan su, su zo asibiti a gaggaya masu abubuwan da aka samu na sababbin abubuwa da aka samu na kula da wannan ciwon.